بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi da muke tattare a wannan wuri, kamar yadda malam ya riga ya gabatar, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya wannan markazi albarka. Sannan a haƙiƙanin al'amari, tauhidi da malam ya ɗauko, ba wani abin da za mu iya ƙarawa, sai dai kawai kamar yadda ya buƙata da cewa ɗan ce wani abu. Da farko, Allah madaukakin sarki ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani cewa al'amarin da ya shafi tsari da gudanarwa da tafiyar da musulunci, dole sai mutum ya taka matakai guda uku, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya taka su. Mataki na farko, wajibi ne in dai kai musulmi ne ko kuma kai mutum ne gaba ɗaya bil jumla, dole sai an zo lokacin da ba komai a hannunka, babu shari'a a hannunka, baka san komai ba. Shine kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin Alkur'ani, ya ce: "Wa wajadaka dhallan fahada." Allah ya same ka kai manzon Allah babu komai a hannunka, fahada, sai ya dora ka akan abin da yake so ya da shi. Allah madaukakin sarki ya ce: "Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin." Allah ya maka wahayi da cewa ka ɗoru akan abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake. Sannan Allah ta'ala ya ce: "Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amr fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun." Muka ɗaura ka akan shari'a, muka ɗaura ka akan kyakkyawar hanya, wanda wannan hanyar ita ce ɗoɗar wadda babu wani sofanan damuwa a tattare da ita. To bayan nan kuma wajibi ne bayan an ɗora ka, to kai ɗin kuma ka ɗoru, ka hau kan wannan hanya, lafiyayyar hanya, ka ci gaba a kanta. To ita wannan hanya da za ta zamo ita ce lafiyayya, ita ce abin da malam yake ta ƙoƙarin yi mana bayani a kanta. Ita ce at-tauhid wal aqidatu salima ala fahmi salafil umma. Wato ita ce ingantacciyar tauhidi, lafiyayya, kubutacciya, wanda take akan manhaji na ahli sunnati wal jama'a, wanda magabata na ƙwarai suka ainihin wato shimfiɗa ko kuma suka yi bayanin yadda za a bi ta. Asali jama'a, mutane suna ɗaukar cewa wannan shari'ar da Allah ya kawo mana da wannan tauhidin da Allah ya kawo mana, za mu yi shi ne da gwargwadon sanmu da yadda mu muke buƙatar yayyu, tare da cewa ba haka al'amarin yake ba. Allah ne fa ya ɗora manzon Allah a sa'ad da manzon Allah babu komai tare da shi, ya gyara mai hanyar, ya ce ga irin tauhidin da nake so ka yi, ga irin tafiyar da nake so ka ɗora a kanta. Manzon Allah ya ɗoran har ya mutu a kai, sahabbai suka mutu a kai, tabi'ai suka mutu a kai. Yau kuma sai mutane suka ɗauko wata sabuwar hanya suka ce a kanta ne za a bi irin wancan tauhidi. Wannan yake nuna maka tsabar ɓata da al'umma suka samu kansu a ciki. Wannan yake nuna mana jama'a, wallahi idan muka kuskura muka mutu akan abin da ba shi manzon Allah ya mutu a kan shi na tauhidi da lafiyayyar aƙida ba, muka mutu akan abin da ba shi sahabban manzon Allah suka mutu a kai na tauhidi da lafiyar aƙida ba, babu shakka akan cewa mun ɓata, kuma wallahi ba mu da wata makoma da ta wuce wucen jahannama. Idan ko muna so mu kuɓuta, dole mu ɗauko kubutaccen addini wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce mu mutu a kansa. Allah ta'ala yana cewa: "Wa raditu lakumul islam dina wala tamutunna illa wa antum muslimun. Huwa sammakum muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu alaykum shahida", har zuwa ƙarshe. Wato Allah ya ce lallai mu mutu muna musulmai. Sannan ya ce na yardar muku musulunci ya zamo addinin ku. Sannan Allah madaukakin sarki ya ɗaura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shi mutu akai. A taƙaice jama'a, bil jumla, aƙida lafiyayya ita ce jarin musulmi ran gobe a kiyama. Yanzu idan muka tashi a wurin nan, Zai tafi kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa waja'alna nahara ma'asha. Kowa zai tafi ya je ya nemo ɗan abin da zai tsorota don ya ci abinci, ya rayu cikin mutunci da rufin asiri. Dan Allah, in ka isa, ka ci gaba da zamanka a gida, ka ce randa na ɗaka, Allah ke kawo mata ruwa. Kai ta baccinka, ka jira naman kaza ya zo, ka jira wake da shinkafa su zo, yar taliyar nan ta zo, makaroni ta zo. In ka isa, ka ci gaba da ka ɗoɗar rayuwarka. To yadda ka san cewa wannan wajibi ne a cikin rayuwarka don neman rufin asirin rayuwa, to haka neman lafiyayyar aƙidar musulmi take idan aka je gobe alkiyama. Don haka ba ka da tsini, ba ka da dabara na rufin asiri a lahira, sai ka je da ingantacciyar aƙida lafiyayya, shine Ubangiji Ta'ala zai maka kallon rahama. Da haka bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Allah ya turo mu gidan duniya ne mu san aƙida, mu san tauhidi, mu yi aiki da shi, mu mutu a kansa. Shi yasa saboda daraja irin ta aƙida da daraja irin ta tauhidi, za ka iya shiga aljanna da attendance kadai na tauhidi in ka jiran gobe alkiyama. Saboda a tarihin musulunci akwai waɗanda ba abin da suka aikata na shari'a wanda Allah ya tsara mana ɓangaren sallah, azumi, zakka, aikin hajji da makamantansu, amma saboda wannan attendance ɗin na an shiga cikin tsari na kyakkyawar aƙida da tauhidi, Allah maɗaukin sarki ya ba su aljanna. Akwai sahabin da mutuwa ya yi take lokacin da ya musulunta, ba abin da ya yi, amma Ubangiji Ta'ala ya tarkata shi a cikin sahabban nan da Allah ya ce inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an, har zuwa ƙarshe. Haka zalika da za mu ɗauki Khadija, Ummul mu'minin, uwar mummunai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo da saƙo, abin da ta gamsu da shi shine wannan kalima ta la ilaha illallah, kalimatu tauhid, kalimatul haq, wannan kalmar da ake ce ma al'urwatul wuthqa, wanda da wannan kalmar ta rasu. Amma abin mamaki shine har ta rasu akwai wasu shari'o'i da yawan gaske da ma ba a shar'anta su ba, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace da cewa wannan kammalalliyar mata ce. Kaji, kammalalliya, ta cika cif, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda al-Imam Bukhari ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kamula minar rijali kathirun, da yawa daga cikin maza sun kammala, sun cika cif. Sai ce sai dai a cikin mata babu waɗanda suka kammala sai waɗannan. Na daga ciki sai Annabi ya jero, sai ya ce da Khadijatu bintu Khuwailid, da Khadija 'yar Khuwailid. Babu abinda ya kai ta zuwa ga wannan matsayi sai yadda da lafiyayyar aƙida, sai yadda da wannan tauhidi wanda ka ji malam yana ƙoƙarin nan na mana. A takaicen takaitawa jama'a, tauhidi shine jarin musulmi a gobe alkiyama. Wallahi duk sallan duniya in kai, da azumi da zakka da aikin haji da sadaka da kyauta da sakin fuska da biyayyar iyaye da riƙon amana da zumunta, idan ka je gobe alkiyama ba ka da tauhidi, wutan jahannama za ka wuce. Amma na tabbatar maka da za ka riƙe tauhidi shi kaɗai, ka yi rashin kunya, ka yi lalata, ka yi iya shege, to idan Allah ya ga dama sai ya gafarta maka. Aisha ta ba da wani labari a cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana na zaune, sai Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ga wani bawan Allah wanda muke jin labarinsa a zamanin jahiliya, ana ce masa Abdullahi ibn Jud'an, yana da kula da baƙi, yana da kula da zumunci, yana sadaka, yana kyauta, amma babban matsalar bai taɓa cewa la ilaha illallahu ba, ba tauhidi, babu aƙida. Aisha ta ce, wannan mutumi, wannan ayyukan alkhairi za su amfane shi? Manzon Allah ya ce, ina, ba za su taɓa amfana ba waɗannan ayyuka. Me yasa? Sai manzon Allah ya ce bai taɓa cewa ya Allah ka gafarta min ba, bai taɓa faɗin kalmar tauhidi ba, don haka wutan jahannama zai wuce. Kalli Wato baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, duk irin ƙoƙarin da yau manzon Allah ya fushi da fushin manzon Allah, ya farin ciki da farin cikin manzon Allah, ya taimaki manzon Allah wurin dukiya da komai, duka an gama baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ya mutu ba shi da imani. Har annabi yake ba da labari cewa za a gan shi a wutan jahannama, kusan dukkanin jikin shi yana cikinta. Amma sai manzon Allah ya ce za a ɗan mai afuwa kaɗan, shine a fito da shi ko kuma a ɗan rage mai wutan ta kawo daidai bakin idon sahunsa. Amma duk da haka dai yana nan a wutan jahannama. Me kai shi zuwa ga wannan? Rashin kalimatu tauhid, rashin kadaita Allah, rashin kyakkyawar aƙida. Allah maɗaukin sarki ya yanke shawara, ya yanke hukunci, kuma ba zai dawo ba. Allah ta'ala yake cewa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. In dai za ka yi shirka ka mutu a kai, kawai ba za ka taɓa shiga aljanna ba, in ji Allah. Ya ce kuma sakamakon ka wuta ne, kuma za ka dawwama a cikin wuta. Haka zalika Allah Maɗaukakin sarki ke cewa inna Allah la yaghfir an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wallahi in balaraban asali ya ji wannan ayar, ya san irin abin da take ɗauke da shi na kaurin zance, za ka ga ya jinjina ta cewa lallai duk wanda ya mutu yana shirka ba zai taɓa shiga aljanna ba. Saboda kalli irin zubin da Allah ya yi wa ayar: innahu ay inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, la yaghfiru an yushraka bihi. Idan ka kalli wannan, za ga cewa Allah ya amfani ne da masdari. Wato aka ce masdari, gundarin zance mai kwari, mai ƙarfi. Ko a larabcin aka yi amfani da gundari, to ya fi nuna kaurin zance. Da haka daga ƙarshe dai jama'a mu gane, in dai za ka mutu kana shirka, za ka mutu baka da lafiyayyar aƙida, bawan Allah, ka je ka nemi wata aljanna amma ba ta Allah ba. Bawan Allah, ka nemi wata tuba, ka je ka nemi wata istighfarin a lahira amma fa ba ta Allah ba. Ka je ka nemi wata ceto amma fa ba ceton Allah madaukakin sarki ba. Da haka jama'ar musulmi, mu rinka girmama al'amarin tauhidi, mu kambama shi. Shi yasa ban ga dalilin da za a zauna a majalisi a fara karatu tun daga farko har ƙarshe a ce babu batun aƙida ba, babu batun sanin tauhidi da makaman aiki na musulunci ba, abinda a kan shi ne ma musulunci ya kafa baki ɗaya. Allah ya ji kan Sheikh Al-Allama Muhammad Awwal Adam Al-Albani Az-Zakzaki, ba fa Az-Zakzaki Az-Zakzaki ba, a Al-Albani na Zaria, Allah ya gafarta masa. Akwai wata magana da yake faɗi qayyima jiddan, tana da girman daraja. Yake cewa duk babin da ake karantawa na addinin musulunci akwai aƙida da tauhidi a cikinsa. Idan kuwa aka rasa wannan, an rasa aikin baki ɗaya. Jama'ar musulmi, na yi matuƙar farin ciki da na ga Ibn Taimiyya a matsayin shi ne sunan wannan markazi. Wallahi jama'ar musulmi, da mun san irin aikin Ibnu Taimiyya, idan ka ga wannan sunan, ko kai Ahlus sunna, sai ka ji gaban ka ya faɗi. Wato kamar ana cewa kenan mun yadda da shi, mun yadda da karantarwarsa, kuma da alama za mu bi tattakinsa. To tsakani da Allah, tattakinsa nan babban al'amari ne. Ibnu Taimiyya ya fara rayuwarsa akan tauhidi, ya kare ta akan tauhidi. Bal ma za ka iya cewa dalilin rasa rayuwarsa tauhidi ne. Za ka iya cewa dalilin rasa jin daɗin rayuwarsa tauhidi ne, domin ya ƙare rayuwarsa ne kaf yana ƙoƙarin yaɗa ta, ana tsangwamarsa, ana dukansa, ana wulaƙanta shi. Jama'a, duk wanda ka san Ibnu Taimiyya yana shiri da shi, sai da aka haɗa shi faɗa da shi a zamaninsa, aka tozarta shi, aka ci mutuncinsa. Ƙarshe dai jama'a, ya mutu ne a gidan yari. Ko dama bai samu ne ya aure ɗan ji daɗin nan na rayuwa ba. Ibnu Taimiyya jama'a, yanayi ya kai ga duk wani malami babba da ƙarami sai da ya lakaci hancinsa, sai da ya zage shi, sai da ya ci mutuncinsa. An yi amfani da gwamnati, an yi amfani da jahilan gari, an yi amfani da dakakan malamai, wanda har shi Ibn Taimiyya ya san su malamai ne, amma aka yi amfani da su don su taɓiye shi.
Aka yi amfani da su don a ga cewa an ga ƙarshensa, amma ba yana yi ne a komai ba sai akan aƙida lafiyayya, kuma alhamdulillah ana mai kyakkyawan sare akan ta ya mutu. Shi sa lokacin da yake gidan yari, mahaifiyarsa, Allah ya gafarta mata, yana jin raɗaɗi na raba shi da mahaifiyarsa da aka yi, sai rubuta mata wasiƙa, ya ce, "Baba, ki yi haƙuri, ga irin halin da ɗanki ya shiga, an sa ni a gaba, amma ina farin ciki, kin san dalilin da ya sa aka sa ni a gaba." Mahaifiyar shi ta ɗauki alƙalami, ta ɗauki takarda, ta yi rubutu mai ban sha'awa, ta ce, "Ɗana, wallahi ba din da na ganka a wannan ba, da na yi nadamar haihuwarka." Da haka jama'ar musulmi, wannan bawan Allah da ake arashi da sunansa a wannan markazi, mu san cewa wani gwarzo ne, wani dakakken mutum ne, wani mutum ne wanda ya san abin da yake yi, kuma mu sani ya mutu ne akan kyakkyawan turba ta addinin Musulunci. Mu ma mu ɗori akan haka, kuma mai kanmu alwashi, insha Allahu ta'ala, yadda muka fara akan aƙida lafiyayya, haka za mu mutu akan aƙida lafiyayya. Allah maɗaukin sarki ya mana albarka baki ɗaya. Tuɓa-tuɓai da muka yi, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana, ya gafarta mana. Zan tsayirta a nan saboda safiya yayi, za a fita neman abinci. Insha Allahu ta'ala za mu bari malam ya zo, ko kuma shikenan an gama malam. To Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashi ke saƙon godiya ko? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بارك وما البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma na ƙara gode ma Allah maɗaukin sarki da azarta mu da baƙin manya-manyan malamai daga wasu sassa na ƙasanmu. Muna gode ma Allah da wannan albarka da Allah ya kawo mana a wannan masallaci namu na Markaz Ibn Taimiyya. Wayannan malamai, Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da gidan aljanna. Mana addu'a Allah mai da ku gida lafiya, zuriya ku da ku gaba ɗaya da mahaifanku da kowa da kowa naku, Allah ƙara muku albarka gaba ke da. Mana addu'a Allah ya haɗa mu a gidan aljanna Firdaus. Lalle wannan babban sako ne, kuma mun gode ma Allah da aka isa mana da shi a wannan masallaci namu na Markaz Ibn Taymiyya, domin duk wanda aka ce ba shi da tauhidi, to ba shi babu aljanna. Mana ƙara jaddada cewa dole tauhidin nan, dole sai da shi ake shiga aljanna. Shi yasa kamar da malamai suka dinga bayani yanzu ɗin nan, mu sani cewa Allah cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lalle a gare ka muke bauta, kuma a gare ka kai kadai muke neman taimako. Sa duk taimakon da zaka nema, aikin da kasancewa Allah shi kadai yake yin shi, to ka tsaya ga Allah. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza sa'alta, idan zaka yi roƙo, sai ce fas'alillaha, to ka roƙi Allah. Allah shi kadai ake daga hannu a roƙa. Da zaran ka daga hannu ka roƙi wani, kai a daidai wannan lokacin idan minal mushrikina, kana daga cikin mushrikai. Ban mantawa, a nan anguwar tamu, wata na Allah nuna min da idona, zan fita zan tafi kasuwa, sai na ga wani bawan Allah a zauren gidansu akwai wani babban gingime man hoto na shehi irin mara kala din, mara kalo ɗin nan, ya daga hannu yana taimai haka, yana ta roƙon shi. To a daidai wannan lokacin da ya mutu a lokacin, wallahi dan wuta ne, dan ya roƙi wani Allah. To irin wannan ganan birjit. Wata na abokina dan kasuwa ne, kafin ya tafi sai ya biya ta gidan abokan shi, baƙi ne sun zo nan garin suna sana'a. Yana neman abokin nasa, sai aka ce mashi ai yana can ciki, can cikin uwar ɗakin inda suke. Ya neme shiga, suka hana shi. Kawai da yake shi ma Ahlus sunna ne, sai ya kutsa shiga ɗaki. Wallahi abin mamaki, abin takaici, wannan takaici ne. Yana zuwa sai ya same shiga da duma a gaban shiga hoton wani shehi, shi ma zai fita kasuwa da carbi, ya daga hannu yana roƙon wannan shehi. Wannan duk shirka tana ta yaɗuwa a cikin al'umma irin wannan. Don haka a kula da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Idan sta'anta fasta'in billahi.
Idan za ka nemi taimako, to ka nemi taimako ga Allah. Ma'ana dai a taƙaice dai, duk aikin da aka san aikin Allah ne, to a ban masa. Wanda ba nashi ba kuma sai a nema. Kamar irin taimako, taimakekeniya imu imu, wani aramin ₦1,000 da Allah, wannan ba aikin mutane ba ne? Za mu iya wannan. Wani tura mun mashin ɗina, zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. Motar shi ta lalace, a taimaka mashi. Duk wannan aikin mutane ne, amma wa ke azurtawa? Allah. Wa ke ba da lafiya? Allah. Wa ke ba da ainihin haihuwa? Allah. Duk aikin da ka san Allah yake yi, to lallai a tabbatar ma da Allah shi kadai wannan aiki in ana son azanna lafiya. Wallahi yana ɗaya daga cikin musibin da ke faruwa a garuruwan mu, rashin tauhidi. Rashin tauhidi, rashin tauhidi yana kawo bala'uwa kala kala ga sana. Idan ana so a zanna lafiya, to a riƙe tauhidi jama'a. Wayannan baki da suka zo mana, suka tunatar da mu, suka wa'aztar da mu dangane da tauhidi, muna masa addu'a ta alkhairi, Allah saka masa alkhairi. Mu kuma da muka ji wannan wa'azi, ya Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Jama'a, aiki ne ya ga mu faba. Wannan malami da ake da cece ku ce akan shi, Malam Idris wanda ke Bauchi, magana ce fa wadda duk wanda ke Islamiya ko malamin Islamiya, kamar da malam ya faɗi, wallahi ka tuna na muqarrar tauhid, yana na aqidatul Islamiyya, ba sai kai nisa ba, a iya nan zaka samu karatun. Karatun ma dan sauƙi shi ake su'al gaba, sai a ce jawab, amsa, sai a ba da amsa. Yana nan a nan wurin, duk yan Islamiyya sun karanta, sun wuce wurin. To amma menene daga ya faɗi wannan kalmar gaba ɗaya, ko ni ina ji, ina kallon wata tasha, ina ji wani ɗan iskan ɗan Shi'a yana wasu abubuwa, daƙiƙin jahili, wanda wannan wallahi dole mu tashi tsaye, dole mu tashi tsaye kan wannan, dan wannan ba za a bar wannan ba. Magana shi ta gaskiya malam ya faɗi, kuma kan ta muke. Wallahi muna nan a kan cewa ba a neman taimakon kowa sai taimakon Allah. Duk aikin da aka san Allah yake, to mun ban mashi. Aikin da muka san kuma namu ne imu imu, to shikenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam, mi imani da cewa shine fiyayyen halitta sama da ƙasa, babu mai daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk halitta aka ce wannan halitta ce ta Allah, to babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mun yarda da wannan, mun imani da wannan. Amma duk aikin Allah ba mu ɗauko shi mu ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane mahalli a basha inda yake. Allah ka sa mu dace. To ina ga za mu tsaya haka nan. Abinda malamai suka faɗi da mu muka ɗan ce wani abu yanzu, muna addu'a duk abin da aka faɗi daidai, Allah ka ba da ladan faɗin shi. Abin da aka faɗi bisa kuskure saboda ajancin ɗan adam, Allah ka yahe mana. Ina ga za mu tsaya na malam, akwai wani abu? Akwai wani zai addu'a ne? To subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.